Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 38. Zuciyarta cike take da zafi, hatta da Abu Sufyan ɗin ba ta son gani. Ya Rabbi, ka bani juriya akan abin da ya fi ƙarfina. Ta furta a hankali. Istighfari ta soma ja cikin ranta, tana mai addu'ar bacci ya ɗauke ta, amma hakan ya ƙi samuwa. Tana jin maganarsa da Ummi ta hanzarin kulle idanuwa, tana sauke numfashi kamar mai bacci. Shigowa ya zauna gefen kafafuwanta, ya kama babban yatsan kafarta na hagu. Ya jijjiga, ganin ta ƙi motsawa, ya soma kiran sunanta. Matar Hamma. Nan ma shiru. Murmushi yayi domin ya san tana jin sa, amsawa ne dai ba za ta yi ba. Ok, tunda haka kika zaɓa, bari mu yi ɗin anan. Yana rufe baki ta tashi zaune cikin haɗe rai. Haɗa rai da wahala, Allah ko kyau bai miki ba. Ya furta cikin tsokana. Tura baki ta yi za ta koma ta kwanta, ya kama kafaɗinta. Yana son su haɗa idanuwa, ta ƙi yadda. Matar Hamma, da gaske fushi kike yi da ni? Girgiza kai ta yi. Ki wa mijinki magana don Allah, ba dan ya so ba, ba dan ya kai ba. Ka yi haƙuri Hamma, wallahi amma ni ba fushi nake yi da kai ba. To, da Lil Ayusha kike yi kenan ko da Kamila? Dafe goshinta ta yi ta dube shi, sai kawai ta fashe da kuka. Rungume ta yi, ki yi haƙuri Maryama, ni ban ce zan auri Little ba, surutun Kamil. A'a Hamma, babban magana kawai shi ya fi. Ta katse shi. Shiru yayi yana jin sautin kukanta har cikin ransa. Shin ina amanar mu da fahimtar junan mu ya je, Maryama? Suna nan ba su canza ba. To idan har haka ne, ina umartar ki da ni ki daina kukan nan, ki saurari abin da zan ce miki. Ɗauke kukan ta yi tare da sauka saman ta zauna ta kamo hannunsa. Ta damƙe cikin ƙaramar murya ta ce, don Allah Hamma, kada ka ce min komai kan lamarinka da Ayusha. Ka bar shi a yadda na ji kawai, domin hakan ya fi min sauƙi akan ka yi min alƙawarin da cika shi zai zame ma tashin hankali. Ni dai Maryama ina son ka kuma ina kishin ka, sannan ina fatan zama mata aure a gare ka ita ɗaya. Amma idan hukuncin Allah ya riga ya akan sai na zauna da kishiya, ina roƙonsa da ya bani dangana tare da haɗe kanmu mu zame maka inuwa mai kau da damuwa. Magana ta shige sa, sai shi ma ya sauko ya janyo ta jikinsa. Yana jin yadda bugun zuciyarta ke fita da sauri. Sai ya samu kansa cikin matsanancin tausayinta. Babbaga bayan ta yi ta yi yana hura mata iskar bakinsa cikin kunne. Zuwa can ya ji tana sauke numfashi. Ya ɗaura saman bed ya yi mata addu'a, ya kashe wuta mai haske, ya fito falo ya samu su Khalifa na kallo. Ya zauna gefen Kamila da hankalinta ya tafi wurin kallo ya ce, ke, wa ya ce miki ni ɗin mijin Little ne? Ya ce da ita a hankali. Ke, wa ya ce miki ni ɗin mijin Little ne? Ya ce da ita a hankali. Cikin kama baki take dubansa, sai ta girgiza kai. Ummi ta hana ni surutu. Ta ce in kuma yin zancen sa ta yanke min harshe. Ni kuma ina son harshe na. Shafo kanta ya cike da murmushi domin ya san komai zai yi mata ba za ta faɗa ba. Saboda ya san wace ce Ummi wurin iya hukunci. Duk yadda Zayyad ya matsa mata sai ta biyo shi duk yadda Zayyad ya matsa mata sai ta biyo shi sun zo Katsina, ita kuma ta ki amincewa. Hakan ne ya musu sallama ya wuce. Aisha da Bilkisu suka kai shi airport ya tafi, tare da tabbatar mata zai dawo ta nan kafin ya wuce. Sis Aisha, kina da farin jinin samun masoya masu aji. Bili kenan kuma gashi ba sa a gaban Ayusha sam. Haka ne, amma wallahi biki ga yadda kuka dace da wannan Zayyad din ba. Sanda kuke yin sallama sai na soma hango yaran ku masu kama da Larabawa. Dariya ta yi, kai Bili, a rage sharri dai. Allah da gaske nake faɗa miki, kun dace da shi fiye da Abu Sufyan. Na ji. Ta furta a daƙile. Har suka iso gida, Bilkisu na yi wa Zayyad kamfen, wanda shi ya roƙe ta da ta kamfama shi, ta kafa mai gwamnatinsa kafin ya dawo ba tare da sanin kowa ba. Sosai Ayusha ta mai da hankali akan karatu saboda yanzu komai biyu take yi da na Maryama, ko test da suka yi sai da ta yi mata. Har yau kuma ba su yi waya da juna ba. Rukayya ta zub da makamin yakinta ganin wanda take yi domin sa ya bace a rukan Ayusha, wato Muhammad. Yanzu Bilkisu Zayyad ya bari da aikin kuranta shi. Ya so biya wasan da za su koma amma bai samu dama ba. Hakan ko ya faranta ran Ayusha domin bata shirya amsa tambayoyinsa ba. Nesa da ta yi da su Abu Sufyan sai ta samu nutsuwar zuciyarta, har take jin kamar za ta iya haƙura da shi ko don zumuncinsu. Amma idan ta tuna ba ta ganin kowa da gashi kamar Abu Sufyan, sai ta ji ba za ta iya ba. Damuwarta ɗaya na rashin sanin matsayinta a ruhinsa. Satin su biya Katsina suka dawo da yammacin Laraba, lokacin Ayusha na kicin tana haɗa sufa. Ta kunna karatun Ƙur'ani tana bi cikin suratul Waqi'a. Rungume ta ta ji an yi tare da sakar mata da Rungume ta ta ji an yi Ta da ƙarasa mata ayar fi jannatin na'im cikin kunne. Ya Rahman, ta ambata da ƙarfi. Dariya Maryama ta ƙyalƙyale da shi. Idanu waje take dubanta cike da mamaki, domin bata ji ana magana isowarsu ba. Ku haka ake isowa ba tare da sanarwa ba? To mu kan bai mu yi abinci da ku ba, sai dai ku tafi restaurant. Cikin raha take magana tare da ƙarewa Maryamu kallo up the tears. Kare fuskanta ta yi da hannunta ta ce, "Oh, amanar Hamma, ruwa kika koya? To shi kenan, sai ki shirya raka musu yin abincin. Ba inda Ayushi za ta kuma bi. Ma'ana, ba amanar kowa ba ce ba." Sai ta juya baya. Kallon bayanta Maryama ta saki murmushi mai ciwo. Ta matsa ta kwantar da kanta saman bayanta ta ce, "Little A amanar Hamma ne, kuma zan yi duk mai yiwuwa na ganin wannan amana ta zama mallakinsa, duk da hakan aiki ne ja a gare ni." Maryama, ba na son irin wannan maganar. Dole ki so shi takwarar Ummi. Juyawa ta suka zuba wa juna idanuwa cikin wani yanayi wanda kowa ke son karanto sirrin zuciyar ɗan uwansa. Ayusha ta soma janye nata idanuwan saboda hango Abu Sufyan da ta yi tafe. Alfaharin Hamma. Ya dai daga isowar ki sai shigowa kicin? Sannan ki so mu tara min gajiya da wankin amai ko? Harara ta saka masa cikin sigar wasa. Ya janyo ta zai rungume, ta ja baya ta mani da cikin Ayusha tana girgiza masa kai. Zunkuɗa kafaɗa ta langaɓe kai tana yi masa ishara da yayi Ayusha magana. Taɓe baki yayi ta haɗe rai tare da juya baya. Cikin harbawar zuciya ta rintsa idanuwa ta ce, "Yaya Abu, haka ake isowa ba sanarwa? Tam kun iso lafiya? Ya ka baro Ummina da su Dada?" Duk lafiya suke. Yana amsawa ya fice. Tana jin takun fitarsa, idanuwanta suka ciko da ƙwalla, amma ta hana su zubowa. Maimakon nuna damuwa sai ta juyo ta dafa Maryama wacce ke juya miyar stew da Aishan ke yi ganin za ta ƙone. "Please matar Hamma, na gode, tafi ki zauna. Ba ni 3 minutes zan tanada miki da duk abin da kike buƙata domin cika tumbinki." "No, bari na taya ki har mu kammala domin na yi kewar kicin. A can Ummi ba ta bari na aikin komai." "Oh, ashe shine sirrin da na ga kin koma min wata Balarabiya. Lallai Ummi na ji da matar Hamma. To ni ma zan ɗora daga inda ta tsaya domin huta zaki fiye da wanda kika samu gidan Ummi." Ta kai ƙarshen magana cikin amshe ludayin miyar tare da kashe gas ɗin. Ta janyo hannunta zuwa falo, ta zaunar gefen Bilkisu ta ce, "Bilinmu, ga ajiya ta nan, bana son na ganta a kicin har sai na kammala aikina, saboda ta zama alalaba wai auren zamani." Dariya mutanen falon suka sa har da Ummi, yayin da Abu Sufyan ya murmusa, saboda lamarin ya yi masa daɗi ainun. Ta gefen idanuwa ta kalle shi ta cilla masa harara, kuma ya ganta amma sai kamar bai gani ba. Sai ma ya kuma balance a cushion yana jifan Maryamu da kallon ƙauna. "Kin gani ko our little da iya wayo? To ni ban yadda ba." Siririyar dariya ta saki ta zame hannunta da ke cikin nata. Ta nufi kicin tana cewa, "Ba wani jan magana sai gaskiya, maman twins." Ɗif Maryamu ta ɗauke wuta, ga wani kunyan Ami da ya kama ta ganin ta tsira mata idanuwa. Wai ko da zancen Hamma gaskiya ne cikin gare ni? Ta tambayi kanta. Da gaske Adda, mun girma mun kusa samun son or daughter? Rukayya ta jefa mata tambayar, sai ta kuma shiga kunya. Ke ma dai su sauƙi da ta yi ɓera ɓari kike. A wannan tambayar sis Ayusha ya kamata ta amsa shi, tunda aminan juna suke, kinga ta fi kowa sanin ya abin yake. Ko kuma a tambayi yaya Abu ba, tunda ni ma abokinsa na ji labarin tana amai. Ayusha ta amsa lokacin da ta dire jug ɗin coconut ɗin mai sanyi, ta kuma sunkuyawa ta zuba a kwaf ta miƙo wa Maryamu tana murmushi. Amsa ta yi rai a haɗe, wai ita nan tana fushi. Cike da tsokana ta kalli Abu Sufyan ta ce, "Allah ya yi Abu, ka raba ni da matarka domin ba ni na karzo min barataya aka bani." Amsa naki na ce little. Ya watso mata da uwa ta miƙe da sauri ta koma kicin tana dariya. Girgiza kai Ami ta yi cike da jin daɗi. Allah ya sa hakan ya ɗore a lokacin da ƙaddarar Allah ya riga ya ba tare da dabarar mu ba. Ta furta cikin ranta tare da miƙewa ta nufi kicin domin ganin aikin da Ayusha ke yi. Saboda tun tafiyar Maryama ta raba musu girki kowa da ranar da za ta yi a ƙoƙarinta na ganin sun kere sa'a a kicin. Da suka zo bacci, Ayusha ta yi ta tsokanar Maryama da waƙar mai ciki. Tana hakan ne domin ɓoye sirrin zuciyarta, kuma har cikin ranta ta ji daɗin samuwar cikin Maryama. Hamma, yanzu in ka tafi sai yaushe za ka kawo mana ziyara? Insha Allahu da mun samu hutu zan dawo. Har ya ƙara ina mana da alfahari na. Hamma, wannan abin naka yanzu tsoronsa nake yi wallahi, bana son lokaci ya zo na kasa jurewa. Me kenan zai zo? Kawai da fuska ta yi ta ƙi amsawa. Ya ƙasa da murya. Maryama, me kike son sanar da ni amma kike jin fargabar faɗarsa? Nothing. Ta furta cikin rawan murya.
Ita dai tana jin kishin mijinta, wanda hakan ke faɗar mata da gaba. Duk da zuwa yanzu ta fahimci kamar ba Ayusha ce a gabansa ba. Ita ma ta ga ba ta shi take yi ba, amma zuciyarta ya gaza kwanciya domin ta san kawaici suke yi mata. A'a matar Hamma, kada ki so mu yi min haka a daidai lokacin da za mu yi nesa da juna. Domin hakan zai iya dagula min lissafi, na kasa mai da hankali akan abin da na je yi. Rungume shi ta yi ta soma goga fuskanta a ƙirjinsa, duk domin ta ɗauke masa hankali saboda ba ta son ta soma buɗe masa abin da yake ɓoye mata domin gudun ɓacin ranta. Ta koyi nasara domin a take saki layi ya matse ta gam, aka yi sada ta da saman bed. A hanyarsu da za su dawo gida ya bijiro mata da tambayar ɗazun, amma sai ta kuma canza topic ta daƙile zancen kan dole ya ƙyale magana. Ranar tafiyarsa Maryamu ta ba wa kowa tausayi, domin duk wani kunya ajiye shi ta manne jikinsa tana zubar hawaye. Shi kam kukan zuciya yake yi wanda ya fi na fili ciwo. A san samunsa ya so a ce Abba ya amince sun tafi da ita, in ya so sai a nema mata gurbin karatu a can. Amma Abba ya ce a'a, saboda shekaru 2 zai yi domin zai ɗaura akan wanda ya yi baya ne. Idan aka tafi da ita zuwa lokacin bai isa ta kammala nata karatun ba. Har suka isa airport tana mai na jikinsa. Sorry matar Hamma, kuma alfaharinsa. Kamar gobe ne zaki ga na dawo hutu. Zuwa lokacin na san kin so mu tsufa. Baby na zai yi min babban girma mai cike da kulawa na musamman. Lafiyawa ta kuma yi cikin jin kunyar zancensa. Waiwaye waye idanuwansa ya sauka kan Ayusha, wace idanuwanta ya kaɗa. Da hanzari ta juya baya ta soma tafiya domin barin wurin. Please my lil A, ga amanar mata Hamma nan, ki kula min da ita fiye da yadda kike yi wa kanki, kin ji? Cak ta tsaya, ya tako rungume da ita ya kamo hannayensu ya haɗa wuri ɗaya. Ba don halin Abu Sufyan ba, ina son ki zame min sanyin idaniyata. A tare zuciyoyinsu ya harba suka tsira masa idanuwa cikin wani yanayi. Gyaɗa kai yayi, yes I mean ɗorewa amintarku, zumuncinku tare da haɗin kanku. Ba don halin Abu Sufyan ba, ina son ku zame min sanyin idaniyata. A tare zuciyoyinsu ya harba suka tsara masa idanuwa cikin wani yanayi. Gyaɗa kai yayi, yes I mean ɗorewa amintarku, zumuncinku tare da haɗin kanku. Su ne sanyin idaniyar Abu Sufyan, Ubaidillah Sa'ad da Loli. Sauke ajiyar zuciya suka yi tare da sakar masa murmushin amincewa. Thank you. Ya furta cikin tafiya da baya da baya domin jin an soma kiran fasinja masu tafiya Lagos. Kukan da Maryamu ke riƙewa ne ta fashe da shi sannan ta ga jirgin su ya soma ɗagawa. Gungume ta Ayusha ta ita ma hawaye ke zubo mata. Ita nata kukan kewa ne irin na tafiyar masoyi. Please ya isa haka kukan malama. Please ya isa haka kukan malama. Lagos dai ba wata uwa duniya ba ce da za ku ishi mutane da koke-koke. Maryama ce ta ruga gare sa za ta rungume shi. Ayusha ta yi hanzarin fuskota ta rungume ta. Ta dubi cikin idanuwansa ta ce, kukan shaƙuwa ce da tsantsar ƙauna wanda wasu suke neman su ido rufe sun rasa. Wai me yasa Ayusha kika raina yaya Muhammad ne? Shin haka kika ga ina yi wa Abu Sufyan magana cikin rashin taunawa? Wannan matsalar ki ce Ruki. Kuma daga yau kada ki sake danganta ni da kalmar raini ga wanda ke gaba da ni. Gashi nan ki tambaye sa ya san babu raini tsakaninmu. Za ta yi magana Bilkisu ta rufe mata baki. Ai da kin ƙyale ta bile, ta faɗi abin da ke ranta tunda ina gidansu zaune cin arziki. A al'e abin bai kai can ba. Yaya Muhammad dai ne ba kya so da aure to ya janye. Shikenan magana ta ƙare ko? Wani kallo ta sauke wa Maryama ta motsa da bakinta dab da kunnuwanta ta ce, wannan son kan yaya Abu ya hasko shi yasa ya furta kalaman can. Da haka idan har kina son mu cika masa alƙawarin da muka ɗauka, to sai kin kau da kai a lamura na da Ruƙayya domin a jinin mu rashin jituwa yake. Tana gama faɗar haka ta isa gaban Muhammad wanda yake tsaye yana bin su da kallo. Ka yi haƙuri yaya, wallahi na rasa yadda aka yi nake jin daga duk abin da ka faɗa cikin raina. Shi yasa nake kasa jurewa sai na maida maka da martani. Amma insha Allah zan kiyaye, forgive me. Ba komai, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Oya ku wuce mu tafi gida, ga hadari nan zai taso. Dukkan wani kulawa Ayusha na bawa Maryama. Bar ma a 'yan kwanakin nan da laulayi ta so ta gaba, komai ta ci sai ta yi amai. Hatta da ruwa na dole take sha saboda shi ma wani zubin amayarsa take yi. A koda yaushe Ayusha cikin tambayar Maryama abin da take son ci take. Abu ko mun wuyarsa inda ta ce shi take da buƙata sai ta yi mata. Lamarin na taɓa zuciyar Maryama domin tana ba ta tausayi. Ita a daukanta tana yi ne domin ruhinta na ga Abu Sufyan. Hakan zai ba ta damar mallakar shi ta salama. Nan ko bata sani ba soyayyar ɗa ko ‘yar cikinta ne ya kame ruhin Ayusha tun kafin ya fito duniya. Wannan lamarin kuwa daga Allah ne wanda ke sanya ƙauna a zukata ba tare da sanin bayi ba.
Tuni ta daina zuwa school saboda rashin ƙwarin jiki. Ayusha ke mata komai, ga hidimarta a gida ita wanda ta hana kowa yin sa idan har tana nan. Hakan ya sa ta ɗan faɗa. Ami ta yi ta yi ta rage wa kanta aiki, amma ta ƙi ji. Har da Ummi ta haɗa ta wai ko za ta ji maganarta. Amma sai Ummi ta kuma ba ta ƙarfin gwiwa akan ta ci gaba da abin da take yi. Domin ita uwa ce na halal ga jinin Abu Sufyan. Wannan kalamai ƙara zaburar da ita da ba Maryama kulawa. Tamkar ita ce Abu Sufyan ɗin. Wanne ya kuma sanya shaƙuwa a tsakaninsu ta ban mamaki. Ta yadda suka haɗe kansu ba mai cin cikinsu. Sun dai zama aminai, mazumunta masu haɗin kai, kamar yadda Abu Sufyan yake so su kasance. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.